أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, a inda za mu ci gaba da bayani akan abin da ya shafi tarihin magabata. A jiya mun yi karatu a darasi na tara, wanda muka karanci tarihin sahabi na biyu a cikin wannan littafi namu na tarihi. A yau insha Allah za mu ci gaba a bayani akan shi dai wannan sahabin da muke akan shi. Jiya mun ji yadda wato malam ya yi ma ɗaliban shi tambaya, ya yi musu wato abin da ake ce ma jirwaye da kamar wanka. Ya tambaye su su ba shi labarin wani sahabi za a yi magana akan shi. Ya sanar da su sunan uwayen shi da kuma yadda aka ya zo garin Makka, inda muka ce sunan baban shi Yasir, inda a ƙarshe ɗaya daga cikin ɗaliban ya ba da amsa cewa shi ne Ammar, wato ɗan Yasir kenan. A yau za mu ci gaba a cikin darasin insha Allah. ‘Yan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, da fatan an wuni cikin ƙoshin lahiya. Muna yi ma ‘yan uwa da suke bibiyan mu fatan alheri, da fatan Allah karɓa mana gaba ɗaya. Shi ne yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma bayan haka, har yanzu muna nan ci gaba da bayanin mu akan tarihin sahabi na biyu a cikin wannan littafin namu mai suna Maza da Mata da Suka Rayu Tare da Annabi, tsira da aminci Allah sun tabbata a gare shi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya ƙara masa sahabban annabinsa yarda. Amin. A yanzu za mu ci gaba akan bayani, wato za mu ci gaba bayani akan, yanzu za mu ji ci gaban bayani akan wannan babban sahabin, wato na annabi mu, tsira da aminci Allah tabbata gare shi, kamar haka. Yayin da Abdullahi ya ba da amsar tambayar da malaminsu ya yi masa ko ya yi musu akan sunan wannan sahabin, wato shine Ammar ɗan Yasir. Ammar ɗan Yasir ɗan Amiru. Daga nan sai Malam Ismaila ya ce ma ɗalibansa, yanzu za ku, wato yanzu sai ku biyo ni kuma ku saurare ni da kyau, ku wato ku ba da kulawa, ku ba da wato kunnuwanku domin ku ji abin da za a sanar da ku. To sai Malam ya ce sai ku biyo ni ku saurare ni da kyau, ku aje hankalinku domin ku ji ci gaban bayanin. Sai ya ce domin ku ji menene ƙarin bayani akan wannan sahabi mai suna Ammar ɗan Yasir ɗan Amiru, sannan ɗan Sumayya ‘yar Kayyatu, kamar yadda muka ji a jiya kenan, muka ce mamarsa sunanta Sumayya ‘yar Khayyat, babansa wato Yasir ɗan Amir, wanda asalin baban ya zo ne garin Makka don ya nemi wani ɗan uwansa da ya zo nema a cikin garin Makka, kuma sai bai samu haɗuwa da shi ba. Daga nan sai ya ga Makka ta birge shi, ya ga bare zaman shi ci gaba da rayuwa a cikin Makka, wanda har ya zauna ƙarƙashin wato wani da ake cema wato Abu Huzaifa ɗan Mugira, wanda yake ɗan cikin ƙabilar Banu Makhzum, wanda su suke ba shi kulawa, ya zamo yana musu hidima kenan. Muka ji cewa ita Makka a wancan lokaci ba a zamanta haka nan kara zube ga wanda ba shi da wani galihu, dole ka zama kana da wani wato mafaka da za ka laɓe ƙarƙashin wasu mutane, saboda mutane ne da suka taso ga dai jahilci, babu addini, sannan ga alfahari da ƙabila, alfahari da dukiya da matsayi da mulki da sauransu. Wanda yake talaka ba shi da wannan, to zai sha wahala rayuwa a cikin wannan garin kenan. To shi yasa Yasir da ya ga yanayin garin yadda shike, sai ƙoƙarin haɗuwa da su Banu Makhzum ƙarƙashin kulawar wato Abu Huzaifa ɗan wato ɗan Mugira. To shine yake cewa muka ce zaman da suka yi tare da shi Ammar ko kuma Yasir baba Ammar, shi Abu Huzaifa da ya ga yanayin shi yana da halaye da ɗabi'u na ƙwarai, Sai ya gabare ya aura masa kuyangarsa, ita ce Sumayya yar Khayyat kenan, sai ya aura mishi ita. Wato ta dalilin ta aka samu su, wato shi Ammar dan Yasir kenan. Kenan su ne uwayen shi. To sai mala yake cewa ku biyo ni ku ji ƙarin bayani akan wannan sahabi mai suna Ammar dan Yasir ɗan Amiru, wadda mamansa ake kiranta Sumayya yar Khayyat. Sai mala ya ci gaba. Wato haka dai malam ya ci gaba da ba da labarin Ammar ga ɗalibansa da kuma labarin gidansu, wato gidansu Ammar kin, ya sanar da su labarin asalin abin da ya faru kenan, tun daga zuwan baban shi har abin da ya kasance har zuwa samuwar shi Ammar kin. To malam ya ci gaba da ba ɗalibansa wannan labari, wato yadda ta kaya labarin Ammar, wato da kuma labarin gidansu yadda suka sha gwagwarmaya a farkon wato zuwan musulunci kenan. Yanzu sai mu ji meye ci gaba, wato ci gaban bayani akan wannan kenan. Sai ya ce Malam Ismail ya ce ma ɗalibansa, ya ku ɗiyana, ku sani shi dai Ammar ɗan, wato shi dai Ammar shi da uwayensa masu, wato su shi Ammar da shi da uwayensa, wato sun rayu ne a ƙarƙashin kulawar wani wanda ake kira da suna Abu Huzaifa ɗan Mugira, kamar yadda muka ji a karatun jiya kenan. Wato sun rayu shi Ammar da uwayen shi a ƙarƙashin wannan. Kamin samuwar Ammar, uban shi shine Yasir, baban shi kenan, shine ya fara zama yana hidima a wannan lokaci, wanda har aka aura mishi ita Sumayya kenan. To har dai aka samu tasowar Ammar, wato duka yana tare da su kenan kamin a musulunci ya zo. Wannan ana magana ne kamin addini ya bayyana kenan, suna ƙarƙashin su, suna tare da su, suna zama cikin lumana da zaman lahiya da natsuwa, kuma sun fahimci juna a wancan lokaci. Saboda wannan ma zaman ne da ya kyau har ma aka aura mashi Yasir ita Sumayya, wadda ita ce mamar shi Ammar kenan. To amma da addini ya zo suka musulunta, sai kuma labari ya canza, sai aka koma wato ana azabtar da su da irin abubuwan da za mu ji kenan. To shine sai ya ce wato mala ya ci gaba da ba ɗalibansa labarin Ammar da uwayen shi a yadda ta kaya kenan. Sai ya ce shi dai Ammar da shi da uwayensa sun wato rayu a ƙarƙashin kulawar Abu Huzaifa ɗan Mugira, wanda yake ɗan cikin ƙabilar Banu Makhzum, ka yadda muka ji kenan. Wato shi wannan ana kiran shi da Abu Huzaifa ɗan Mugira. Sun yi rayuwa rayuwa yardaddiya, wato su da Abu Huzaifa kenan. Haka dai akwai a tashi har sai wato har sai da Ammar ya girma, ya zama saurayi a ƙarfa, kuma ya zama zarumi. A nan wato ya zama zarumi. Sai ce ana nan kuwa sai da Allah Maɗaukakin Sarki ya turo annabinsa, sannan kuma Allah ya umarce shi da ya tashi ya yi wa'azi, wato a yayin da Allah ya ce masa kenan, lokacin da annabi ya zo ya fara da'awar shi kenan. Shine yake cewa wato Ammar ya rayu ƙarƙashin wa'annan tare da su da uwayen shi har sai da ya kai girma zan saurayi yana tare da su. Akwai a tashi har addinin musulunci ya bayyana, Allah ya turo annabi da wato addinin musulunci, ya turo shi ya zama manzo, ya zama annabi, ya zo yana kira a farkon da'awar shi. To shine ya ce akwai a tashi wato har Ammar ya girma ya zama saurayi, ya zama ƙaƙƙarfa, ya zama zarumi. Ana nan kuwa sai Allah Maɗaukakin Sarki ya turo annabinsa, sannan kuma Allah ya umarce shi da ya tashi ya wa'azi. Yayin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce da annabinsa, ka kira ‘yan uwanka makusanta, wato ka tashi ka yi musu wa'azi. A nan ne.